أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara, aya ta 196. Allah ta'ala na cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji kuma ku cika umranku don neman yadda Allah. Ba don fatauci ba, ba don kullun shekara ba, ba don neman suna ba, ba don riya ba. Don neman Allah ta'ala yadda da ku. Fa in uhsirtum, idan wata matsala ta faɗo aka tare ku, kun tafi hajji aka samu matsala cik tafiya ta tsaya. To a nan sai a tsayar da hajji. Fa mastaysara min alhadi, abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai a yanka shi nan. Kuma alabashi baɗi sai a ɗauko wani hajji. Wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kanku wanda suka ɗauko harama, kada ku yi saisaye ku sassabe gashi hatta ya balugal hadiyu mahilla, sai hadaya ta zo wurin yanka shi. Faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya daga cikin ku, Aw bihi adhan, ko ya samu wasu cuta can marira nan kuma azan. Azan zai iya zama wasu ƙwaruka na cutar da mutum a cikin gashinsa, wa'annan ba su da magani sai dai ya yi aski. Min ra'asihi. Gashi yayi yawa ta ɗauro bai da kai na tsananin ciwo, ya je ya yi aski. Fa fidiyatun min siyamin, sai ba da fansa. Zai fanshi wannan zunubi nasa laifi da yi da yin azumi. Aw sadaqatin ko ibada hadaya, ya ba da sadaka kiman wancan aw nusukin ko yanka. Fa idza amintum, in kuka samu aminci can wanda yaƙi ya tare ku ko ne abu ya tare ku, faman tamatta'a, wanda ya tamattu'i bil umra ya haɗo hajji da umra ilal hajji, famastaysara min al hadi, shi ma zai ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Faman lam yajidi, wanda bai samu abun hadaya ba, fa siyamu thalathati ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, bakwai in kun dawo gida ƙasan ku. Tilka in an tara asharatun kamila, 10 cif cif. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan magana tamattu'i ko kirani ga wanda ba mazaunin masallaci mai alfarma ba ne ba, baƙo da ya zo daga wata sassa, in ma ɗan cikin garin Makka, ɗan hurumi da gefen Makka, duka wa'annan babu ba sa tamattu'i, ba sa kirani. In sun yi ainihin hajji a wannan watannin muka ɗauki tamattu'i yin hajji yin umra a wannan ba za su yi ba, su ‘yan cikin abun nan ne. Amma gabaki ɗaya wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab. Wa ku fa sani Allah mai tsananin uquba ne, yana ji yana gani. Wannan ita ce ayar hajji da sauran ayoyi dai, amma wannan ita ta ƙunshi mafi yawan ayyuka. Ina jin kafin akwai wa atimmu ko aya ta 196. Kalmar wa atimmu al'aya dalilun ala mashru'iyyatil umra. Wannan hujja ne akan halaccin umra. Wahiya kadhalika, haka take. Sunnatun wajiba umra. Idan mutum ya sau ɗaya to ya sauke wajibi. Amma alhajju, shi ko hajji faradun bil kitabi, wajibi ne a littafi, fi qawlihi walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Shi hajji farilla ne, amma umra sunna ce wajiba, ai da bambanci. Wa bis sunnati, kuma hajji ya tabbata ta sunna na wajabcinsa fi hadisi bin Umar, buniyal islamu ala khamsin idh fihi hajjul baiti. To kako duk inda aka ce maka fila, ai kaga wajibi ne, ba wajibi ba farilla. Wal ijma'u aidan, sannan malaman duniya kaf an haɗu, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali. To wannan kenan. Za mu koma aya guda guda, jumla jumla. To jumla ta farko, fa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa itimamuhuma, ya cika su yake, cika ta su an yi hurima bihima minal miqati, mutum ya ɗauko harama da su daga miƙati inda aka ce ana yin harama, sai dai ɗan garin Makka ne. Wa an ya atiya bi arkaniha, ya zo da rukunansu cip cip, wa wajibatihima, da wajiban umran, alal wajhil matlubi min ash-shari'i, ta fiskar da ake so daga mai shari'a. Wa an yukhlisa fihi ma lillahi, sannan yayi aikin nan don neman Allah yadda da shi.
Ya je Makka ya dawo da niyyar da fatan Allah ya kusantar da shi gare shi. Akwai naharu. Wa min itimamihima an yukhrija lahuma la litijarati la ghayraha fa yukhriju lahuma la li ghayrihima kama qala Ali radiyallahu anhu an taharima bihima min duwairati ahlika wal hajju tamamuhu Arfa wal umratu sa'i ba'da tawafi wal halqi aw at-taqsi. Cika ta hajji da umra an ya kharuja lahuma mai hajji maniyyaci ya fita saboda hajjin nan kaɗai, yan ƙara kaɗai, la littijara ba don kasuwanci ba, ba don ya kai wani kaya ya sayar ba ko ije ya sayo, a'a tsurar hajji ta fitar da shi zuwa aikin hajji. Wala li ghairiha ko don wani hajji saboda wasu bukatu nasu na duniya. Fa yakhruju lahuma ya fita don wannan hajji don wannan umra zalla la li ghairihima. Qala Ali radiyallahu anhu an taharima bihima shine kai harama da su min duwairatin ahalika daga gidanka. Ka san yan Makka ne. Daga gidanka ka ɗauki harama, duk ɗan Makka harama yake a gidansa yake ɗaukan harama da ɗan cikin hurumi, duk wa'annan daga gidajensu suke harama. Wal hajju shi dai hajji tamamuhu Arafa, ƙarƙare shi mutum je Arfa da sauran ayyuka, amma dai Arfa shine ƙarƙololuwa. Wal umratu as-sa'yu, umra yin sa'i ba'da tawafi wal halqi aw at-taqsir, aski ko sassabe gashin. Na'am.
Cikin wannan nasarar da aka
Eh.
ba za a hita da niyyar zan je aikin hajji zan yi kasuwanci.
Eh, ba a tafiya.
Ko in kai kaya ko in siyo.
Ya haka.
To na kan ga shi wannan ya taƙaitu farko ya taƙaitu ne akan kamar hajjin da za ka yi na nafila, ai na farilla shine ba za ka yi ba ko hadarin nafila
Dukkan hajji ma ya kamata ya zama haka.
Da umra kan.
Da umrar kanta, don ya kamata zama da neman yadda Allah, amma in an yi ba hajji ba ta yi ba ne ba an rage darajarsa. An samu na ƙasa kamar inda aka ce ne a sallah ya talisu shaitan. To haka ma hajjin, ai kaga hajjin ku bai zama ɗaya. Kana hajji kana tunanin ƙulla kasuwanci, da magana zai zo mana ba laifin an yi kasuwanci, amma ai wanda ya zo hajji zalla ya zo wurin Allah ya koma ba daidai suke ba. Ba daidai suke ba. An samu ‘yar na ƙasa. Haka yake.
Kamar masu hidima aikin hajji ko wani ya su
Eh. Hajji na
kamar ma'aikatan aikin hajji.
eh to ai kasuwanci kasuwanci ne. Tunda ma'aikatan hajji nan ba da inda misalin sun je aikin hajji ne su suka biya kuɗin su. Suka je aikin hajji. Kaga ga aikin hajji sun je aikin hajji sun je aiki kamar mai daidaita sahu ne. Mai daidaita sahu kaga aka biya shi kaga ya samu na ƙasa. Amma da mai daidaita sahu yana yin dan Allah kaga shi ke da ladan sananan abinda ake ba wannan za a ba shi kila ma ya ninku. Mai gadin ruwa zuba mutanen ruwa ya ga ba a yi ɓannan ruwa ba in biyan shi aka yi bai kai irin na abin nan ba ya samu na ƙasa sallar shi ta yi aiki ya yi. Limamin da ake biya sallah ta yi amma da ya samu na ƙasa ba kaman wanda yake musu haka ba. Yanzu ka haɗa shugabancin shugabannin da suka karɓi albashin gwamnati da shugabancin Abubakar da ya mara musu da komai. Da aka yi shugabanci aka gama ya gan shi lallai ya ji zai mutu. Da ce to yanzu abin da za a yi banda tsantseni da yi dukiyar da ya amfani da ita, ya ce to yanzu a sayar da kayansa kam a zuba ta a gwamnati madadin abin da ya shi. Aikin a bashi ladan aiki a lahira an yanji. Ai kaga ba ka haɗa shugabancinsa da sauran. La yastawiya ne abadan.
Yanzu daga wanda aka je aka biya shi kan zai ce ya yi hajji, zai iya sauke farilla, zai iya samu abu da, amma hajjinsa ba irin wannan ba. Ba da kuma karanta ba kwanan nan za a yi sallah a sahu ɗaya. Wancan ya samu ƙololo, wani tashi zero ma. Sallah guda ɗaya ce, liman ɗaya ne, masallaci ɗaya ne, wane ne ɗaya ne, amma abin da ke cikin zuci ba ɗaya ne. Sahu ɗaya kuke. Kamar yadda can aka yi, mutane ne suka yi hijira, suka tashi daga Makka zuwa Madina. Amma wannan ya yi hijira don ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya taimaki addinin musulunci da abun da zai iya. Wancan ya yi hijira saboda yana neman kuɗi, nan an takura masa. Wancan ya yi hijira saboda ya samu aure, tunda wanda suka hijira na suna samun aure, hijirar su ba ɗaya ba ne. Wannan ta Allah ce da manzon Allah sakamakonta, wannan kwata mata ce, wancan kuna kasuwancinsa ne. Ba su zama ɗaya. La yastawiya ne. Kana limanci ana biyan ka, ko a ce misalin za ka yi karatu a biya ka, ai kaga ba irin karatun da za ka yi ba ne ba ainihin ka ce shikenan. Ina da albashi a wurin Allah. Kowa ya zo a koya masa kyauta. Ba ka haɗa su. Da bambanci. Illa iyakaci lalura na sa akwai lada alal haƙiƙa, tunda in ba a samu masu yi ba abun ba zai yiwu ba. Tunda hali ya kai irin wannan matsayin. To shi kenan ka kuwa zai zama ladan da za a samu ba irin wancan ba. Akwai lada, sai dai kana nan kana yi, kana kallon dama, kana kallon hagu, yadda Allah zai kullo ma da wata hanya. Ka tarkata ka ajiye musu sauran ka ko zo karatu kyauta. A wayi gari karatunka ya zama irin nasu Abu Hanifa. Kana karatu ma lokacin ya ga ka ɗan yi ƙasa ƙasa sai ta da kai. Kai me yasa bana ganin ka makaranta? Ai malam, nakan ɗan je ne gona haka, abin da zan ce to daga yau zauna kai karatu. Mun an tashi ce to ga wannan ka je ka lallaba, haka ya dinga yawa ɗalibansa shi. To amma ba kaman kowa shi yana da kuɗi, ɗan kasuwa ne kuma Allah ya ajiye masa albarkar kuɗin. Ya yi kasuwanci, daga kasuwa ya dawo ya zauna. Haka ya kamata duk wanda ya karatu kuma yana taɓa kasuwanci, to kenta dai kada ƙarshe ka ƙare a shago. Ka ƙare a Dubai. Ya kamata inda kuɗi suka samu kuma sai ka zauna. Kamar yanzu irin attajiran da masu cewa shekararsa kaza kenan, ba abun da bai gani ba, ba abun da bai ɗanɗana ba, bai ɗanɗana daɗin koyarwa ba. Da bai ce ba abun da yake masa daɗi, da yanzu duniya za ta fara masa zaƙi. In yi ji mutuwa kamar ya gudu. Akwai burin da yake cimma, akwai mutane. Ga yara sun taso suna neman addini, suna neman wanda zai koya musu. Ga ka kuma abin da zaka iya yanzu kenan mala ai sai ba daɗin duniya irin addini. Duk sauran daɗi zaka daina jin daɗinsa. Abinci zai same, ruwa zai talauce, cin cikin kansa zai daina karɓan abincin. Gaɓaɓuwa za ta kwankwance, amma ƙwaƙwalwa ba ta kwancewa. A kullum za ka ji ta gyaro kamar ƙara ta ake, don za ka ji ƙwaƙwalwarka ta bara ta bana ta ninka ta. Kamar inda a ce misalin inji na sako-sako amma banda ƙwaƙwalwar malami. Ana zuwa ƙarshe mafi yawa za ka iske wannan yadda ka san in ya mutu a kwance ƙwaƙwalwar a sa wani. Sai dai ba a kwancewa. Mana kallon in ma ku tsaya ku koya a tare da shi kafin ya wucewa, in ma ku bari a rasa duka. Kuna kallon ku ɗauki kayanku. Kuna kun mai murna na murna, mai kuka na kuka. Ta haka sai duk ma inda kowanne yake mai hazi yi ƙoƙari ka yaga kawai. To haka na gama wannan naharu ku? Kawai abin da ke nuna naharu ikhlasi. Ba a haɗa mai ikhlasi da mutaba da sauran masu aiki, wane mutum? Sai kalma ta biyu, fa in uhsirtum. Alhasar shine al-ihsaru, a tare ku. An yi ajiz alhajju, Alhaji ya taso rigin rigin zai shi haji ya sare. Awil mu'tamiru an itimami hajjihi aw umratihi. Kaga kamar yadda annabi ya taso zai je umra aka tsare shi a Hudaybiya.
Imma bi aduwin irin na annabi kenan, ya sudduhu da zai tare shi a tafau an dukhuli Makka, aw maradin ko ciyo shadid la ya qadiru ma'ahu, ba zai iya ba da wannan ciwon ala muwasalati sayri, ci gaba da tafiya ila Makkata. Mun tara na har guda biyu. Na farko al-ihsaru, yana cewa zahaba Maliku wa Shafi'i rahimahumallah ila anna al-muhsira, mutumin duk da aka tare shi bi maradin, la yahillu lahu, bai halatta gare shi komai, bai halatta gare shi, bai halatta gare shi an ya tahallala, ya cire haraman nan inda aka tare shi. Yaya za a yi? Bal alaihi an ya baqiya ala ihramihi, ya ci gaba da zama haramansa. Kaga in ya samu ya mutu a haka ma, ba sai shiga lahira da harami. Kaga mutum na da niyya zai ya zama kaman wancan da ya mutu a aikin hajji. An tashi a gobe kiyama ana har har ri ainihin shi ko yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda. Ana kai tayin kiyama ne, ba hajji ba ne, hajji ne, hajji ne, labbaik Allahumma labbaik, shi kawai ke ta tayi. To kaga mutum ya zauna da ihraminsa hatta ya tsufa, har sai ya yi dawafi. Yanzu ba ta Arfa ake ba, yanzu ya dunkule, ba zai iya ɗaga wannan da nan ba. In ma an turke shi a asibiti, ko dai kila karyewa ne, ɗori ne ya same shi, ko da mutum ya karya can da wuya asibitin za a kai shi. Walau ba da amin, ko da zai fi shekara. Za ka ga kamar ta takura, amma nima ce ai. Ka ga maganan surutun banza duk za a bashi. Maganan magulmatan duka za a bashi. Mai jinya ma yana Allah da ka ya je kawai na kana labbaik Allahumma labbaik. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kai sallah ka ɗora labbaik Allahumma labbaik. Kai ta tai ko da za ta kai ka shekara. Wannan shine imamai biyu suka tafi akai. Ciki akwai Imamu Malik, akwai Ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i. Wa dhahaba ghayruhuma, wasu su suka tafi ila anna al-marid ash-shadida, mai rashin lafiya mai tsanani, ash-shadid al-marada, hukumuhu hukumul muhsari, hukuncinsa wanda aka tare bil aduwi, yanharu, sai ya soke hadayarsa nan, wa ya tahallalu, ya cire kayan harama ya sa kayan gida. Wa in kana alhajju fardan, idan hajji ta farilla ce ya ɗauko, alaihi alqada, shekara sai ya dawo ya biya. Wa in kana nafalan, in wannan hajji na nafila ne, fala qada alaihi, ba zai biya ba. Tunda su dama suna cewa waccan umra da annabi yayi wata umra ya ɗauko, ba umratul qada'i ba ne ba. Wasu ne ke ce mata umratul qada'i, amma ba wurin wa'annan ba. Umra ce ya ɗauko, umran Hudaybiyya da umran da ya shiga.
Idan mutum ya ɗauki bayanin malaman farko, to tsawon lokacin da ɗauka kusan shekara ɗaya da wannan ihrami a jikin shi, kasancewar giya ko daɗewa da ta haka za a iya canza mai wani ihramin ko
Eh. Eh. A sosai, me zai hana? Ba nan muke ta magana a ihrami kaza, a canza, a wanke, a duk abin da ka sani gaban kayanka ne. Za ka cire wannan ka je a wanke ma ka sa ko sabo, in kuma kana da kuɗin ka ce wannan ka cire ka yi sadaka da shi, ka ɗauko sabo ka sa. Wannan kawai iya daidai samun ka, iya daidai yadda ima da irin fassarar da kai wa kanka ta ɓangaren tattali, ta ɓangaren menene. Tunda dai kaga wanda ke zaune a cikin haraman nan ai mutuwa yake jira. Wanda ko yana jiran mutuwa ai kaga ba abun nan tare da shi. Kawai tunani ya za a yi ya kammala ya kimtsa kayansa na nan, ya za a yi shiga can da wannan hali.
Shin wannan tsarewa ta kafin a kai miƙati ne, kamar misali na mutum ya shirya bai kai miƙati ya kamata ya tafi sai aka tare shi, za a rama nan?
Tarewa. Eh. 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 A'a, shi wannan bana wanda ran arama dai na farilla, shi wannan ai ya riga ya tsallake, ya ɗauki harama.
Na sani zai da aikin hajji
Na nan wannan bai ɗauki harama ba. Wannan ai kaga baɗi sai tafi kawai, kamar misali irin yadda jirgin nan ya kan akan zubar da mutum a tasha.
Ko? Ai kaga bai ma shiga ko ina ba, sai dai baɗi kawai ya koma, kuma kuɗin su dawo masa da su ake. Saboda kana wannan bai shiga wancan ba, bai kai ga wancan matsayin ba, amma mutum ya riga ya shiga Makka. Ya ɗauki harama in ba daga Zulhulaifa ko nan daga ƙasan Murabigan ɗauka abun nan, ana zuwa kafin Jidda aka tare mutum. Ana iya tsautsayi a waye gari a kama ku da masu laifi. Motan da kuka shigo can an sa ana leƙawa sai ga kayan da ba su a ɗauka. Me zai fidda ku? Ba abin da zai fidda ku. Saboda kana daga nan gaba ki ɗaya za a je tuhumta ake. Kuma ka san mai laifi. Wannan ya ce wannan ya bani, wannan ya ce to ba komai mu je can kwai bayani. Kaga ga tarewa ne. To kaga wannan dole in lokaci ya irin su ake cewa sai su in ma ya zauna har sai an gama wannan kes ya koma ya yi umra ya warware, wa in ma ya warware a nan suna da hadaya su yanka, in babu kuma shikenan an warware da wurin. Wannan shine tarewa. Amma a nan a Najeriya sai kawai gaba ɗaya kun biya kuɗi an rufe Jidda. Yanzu ko kun yi kwantai. Kaga sai dai baɗi kawai ba ta kai an ɗauri niyya ba. Amma wancan ko da mutum ya je can tsautsayi ya zo kawai aka rufka da su, ai ga mai laifi a cikin motan dukkan ku ne gaba ɗaya. Fasfot ɗin ku guda ɗaya duk 'yan Najeriya ne. To ka zo me zai da ku? Babu. To a nan in ma an wada aka yi Arfa, ana kyautawa ana kwasa aka yi Arfa, ba wannan kila wani lokaci wani tsatsin ya janyo ba za a kwashe ku ba ku saboda laifin kuna da girma. To ka kafin a warware sai aka warware bayan Arfa. To kaga baɗi sun koma an sake. Dole mutum ya sake hajjinsa. In ta nafila ne ko in yi sullu ya dawo gida kawai ce alhamdulillah Allahumma taqabbal minna. Hey, ba ramawa. Shi ne. Na'am, ina muke? Wannan ya kace fala qada alaihi ko? Na'am, akwai fa'ida nan babba. Idan an tare mutane hajjin farilla ne har ta kai lokaci ta wuce aka warware baɗi za su rama. In ko na nafila ne ba sai sun rama ba. In sun dawo sai dai su yi hajji kawai. Na'am, yanzu mu koma inda muka taso. Na Harun nan biyu ne. Akwai muwasalatul sairi ila Makkata. Ko shi ma akwai naharu. Shi abin da yake cewa haza idza lam yashtarit inda ihramihi. Ana tare mutum ainihin idan mutum bai yi sharaɗi a wurin haramarsa ba. Bai sa wa Allah sharaɗi ba. Akan iya sa wa Allah sharaɗi. Amma idza ishtarata, in ya sa wa Allah sharaɗi bi qawlihi inda ihramihi, da cewarsa da ya tashi harama ya ce ya Allah labbaika Allahumma labbaika inna mahilli haythu tabisuni. Inda zan fita kaya zan warware duk inda ka tare ni. Tunda ba mai tare ka sai Allah, sai kaddara. Mawarwara ta inda ka tare ni. Inda ciwo ya same shi, kamar irin akwai masu irin wannan ciwo kaga mai ciwon sikila bai sanin yaushe za ta zo. Ina zaune kawai malam ya burkuce kayya kayya ya mimmike, kada a taɓa ni, kada a taɓa ni. Da shi ciki ya kumbura gawa ne kaga ba ta hajji ake masu ta lafiyarsa ake. To daga nan ana haka sai ce to wurin warwarewa na kenan. Mai lalura irin wannan wanda takan zo masa lokaci guda yana iya sawa Allah sharadi. Mahilli haithu tabisuli fa innahu yatahallalu, take a nan sai ya fita harama wala shay'a alaihi illa ma kana min Malik, sai dai Maliku. Kasan Maliku bai da wannan ba sam. Fa innahu la yara al-ishtirata, ce ba wannan sharadin. Idza ka yi wa Allah aiki kai tsaye kawai za ka yi masa, ba maganan kasa sharadi. Wa huwa mahjujun, ko da dai wannan maganar sa marjuhi shi ya ce, marjuhi ya ce an rinjaye shi bi hadisi Daba'a hajji washtariti. Wata ce ta zo ta samu annabi ana ce mata Daba'a, ta ce ya Rasulullah ina son aikin hajji, gashi ina da lalura, wani lokaci ciwo kan sa min kaza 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 in shiga wani hali. Yace yi hajjin ki sa sharadi inda mawarwararki wurin tsayawan aikin hajjin ki inda ciwo ya tare ki. Kaga in na farilla ne kasan sai ta sake, in ko ba na farilla ba ne ba shikenan kawai. To wannan an gama wannan. Yanzu sai mu ɗauko wata kalma a cikin aya. Famastaisara min alhadai. Ai fal wajibu ala man usira.
Mutumin duk da aka tare, wajibi akan wanda aka tare ma tayassara lahu min alhadai, sai ya ba da abin da ya sauƙaƙa gare shi na hadaya. Shatan aw baqaratan, ko shatun aw baqaratun aw ba'irun. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadayu mahilla. La yutahallalu al-muhsir, mai harama wanda aka tare ba zai fita ba min ihramihi hatta yazbaha, har sai ya yanka mata yassara lahu min al-hadai. Fa in zabaha tahallala, in yayyanka ya warware bi halqi ra'sihi, sai bato fa fidiyatu.
Shi wannan magana hadaya, na ga an kawo dabbobi guda uku.
Hadaya. Ai.
To sai in ga mafi yawan mu nan in za a je aikin hajji ba a faɗi da cewa ku sa wannan manya-manyan dabbobin, sai na ga cewa kusan bai ɗaya a ce kawai a ce a yanka ita wannan cikin ɗin.
Eh. Raguna ne kawai. Ai kusan sigan wata siga ce, kusan an bar mutane da ilimin su kuma sai suka ɗora su akan ruwa. Ko kuma mutum na addini ne bai da manufa. In an ce bai da manufa ba daɗi, amma dai da yana kasan mutum na da manufa a kasuwa. Wanne za a fi samun riba? Tunkiya, rago ko sadiya ko raƙuma? In an duba dai wa'annan, wanda ya fi ba da mai tsada zai fi samu. To ka ko mutum zai ba da mai tsada, an bar mutum da hankalinsa, wannan kuma zai ba da shi dai ya fita, shi dai ya sauke wajibi, kaga bai da manufa. A layya ne aka ce eh, saboda layya kaga aikin hajji wurin wahala ne. In ka kalle shi yayi kama da wahala, saboda ba kamar nan mu yadda muke ɗauka attajiri ne ke zuwa hajji. Ba haka ne ba, mutum kan ƙuƙuta je aikin hajji a ƙasa. Mutum kan ƙuƙuta ya tara ‘yan kuɗi kaɗan ya je hajji a mota. Mutum kan tara ya je a ƙafa ma ya je hajji a ƙafa. To kai mutumin da ya je hajji a ƙafa, ai ka san ba abinci tare da shi. Baƙi kuma ka duba baƙi, ba maganan baƙin Makka ba, ka zo ka kalli inda muke itikafi ka ga ciyar da mutanen nan. Su fita mu da yake na ƙasar tamu ta kai na ƙasa, ko abin ciyarwa babu. Abin da za a sayarwa, abincin sayarwa babu, sai sun tafi nesa. Mu kuma ga rowa ga rashin sani. Tunda baƙi baƙin nan wanda sukan zo musamman, mala za ka yi mamaki ga mutum ya zo daga Lagos, wancan ya zo daga Abuja, wancan ya taso daga Kano. Wai me isa ko sai ba ku yi itikafi a wancan? Saboda akwai labarin da muke ji, akwai nutsuwa da aka ce ana samu, yasa muka zaɓi don ba wai nan ne kada ake itikafi ba. Mun tsallako nan ne akwai abin da muka so mu gani, muke so mu yi itikafin aure, shi ke kawo mu. Ba wai itikafi ne a nan Kinkino ya fi lada ba, a'a. Kawai dai wani taso daga Niger, wani ya taso daga Kamaru ma ya zo ya yi itikafi. To kaga da a cikin ta yan anguwa so kuma su duba da me za a yanzu, kaga itikafi ya wuce. A yanzu sai mutum ya fara tunanin in Allah ya kai ni baɗi, wanne hidima zan yi wa itikafin nan don in samu lada. Masu itikafin nan ba neman kuɗi suke zuwa ba. Suna zuwa ne don su gabatar da wata ibada don su samu wata nutsuwa. Wani kan zaɓi je nesa saboda ba wanda ya san shi, a nan ba wanda ya san ka. To kaga ƴan anguwan da ƴan duk masu neman alheri a duk duniya, kaga ba su fara tunanin imma abinci za ka yi na sayarwa ko sayarwa za ka yi ka taimaka. A'a, ɗakuna kenta mutum kaga yana da ɗan ɗaki tun da ya ci kafin ɗin ƙarshen ta ko da irin na kwana ɗin nan in yi je kaga ya zuba kayansa, kaga ba zai ɗauko ba ga jaka ga wane ne ga wane ne ɗebo ya zo ya zuba ya tara a masallaci, zai zama wani matattara abinci. Kenta ka zo daga kai sai rigarka. In akwai sanyi daga kai sai mayafinka da ɗan kayan da za ka sa. Ibada ka zo yi, kana iya kwana 7 baka canza kaya ba, amma ma ka riga ka kama, to ga ɗakuna nan inda ka ɗauka inda za ka na ka je ka canzo riga ka dawo. Ba abin da zai kai ka gida sai buƙata irin ta dole nan. Ko da misalin ka je ka dafo abinci, ka yi maganin yunwa ka dawo ka zauna.
Za a iya yi an taimaka musu da 'yan ɗakuna ciki ɗaiɗai masu ɗan arha ga 'yan bayuka dai wanda suke na lalura. To ko kuma a'a bayan Allah wanda suna da abincin yamma ta yi a ɗauko abincin nan ba za a bar yara masu daka wawa. Su kuma ma'aikata su taimaka da a ɗauki wannan abincin ce nan wannan na kaza ne, wannan wuri kaza ne, wannan wuri kaza, jama'a duk a masallaci wanda yake ɗan buƙata abinci da abinci. Kai wani abinci ma na ya ɗauka damƙa ma a cikin kada cikin masallaci ya damƙa ma sai dai a ce maka ba zai ciwo a ciki ba. Ba mu ɗauki mataki ne ba na cin abincin duk za mu iya yi. Ba akwai leda da ake shimfiɗawa ba. Za ga mutum a harami suke cin abincinsu. An nitse ba hayaniya ba guje-guje ba wane ne sai su shimfiɗa. Sai ga yance malam bismillah malam hayya ya shai faddal faddal. Ku ci abincin ku ci abincin gama ƙwaya ɗaya ta shinkafa ba ta faruwa. Mun jarraba bana. Bana muka raga muka ce to muna cin abincin lokacin wurin kusan muna kai 10 sha kusan 20 ma. To shikenan muka rasa yadda za a yi mu ci abinci ba za a zubar ba shekara da shekaru. In ka je wurin cin abincin mu za ga kaman kicin. Wurin yayi maiko kace kai kuma wanke kada zo a gani. Amma bana muka ce to mu samu wannan leda. Yake nan wani goge ɗauko. Muka shimfiɗa sai mu ci abinci mu gama mai faɗuwa a ciki ba ta fi a ƙirga ba. Mukan ci abincin mu gama ba ɗauko tsintsiya ba. Ta mun yi wa mu wajen 20 muke haɗuwa. A tara abincin nan aka yi. Kowa ya zuba nashi kawai. Ana ci abincin to ballanta a ce don ku uku ko ku haɗu kaga da laida ku goyi abin nan. In an gama cin abincin a fita waje a je a wanke ta. Maganan ba za ta ɓata cikin masallaci ba. Sannan za a biyo da wannan mai zuƙan su wanda ma ba a gani ba tun da ɗan adam ɗan adam ne. Ka zo su a ɗauke to kaga irin wannan kaga za a dinga miƙa musu abincin su. Su sa laida kuma a ce a samu ta kowane ɓangare. Nan ana so can akwai discipline. Sai dai kuma in an yi ta daga-daga na ƙarshe zai sha wahala. Sai ce to ai kai kamata kuma ka koya masu. Na shigan ga amma ku taya ni za mu iya yi. In dai duk kuka zo manyan nan kuka sa hannu kuka yi abin nan za mu iya yi. Tun ana farawa zuciya na ɓace sai an waye gari ana yi ana jin daɗi. Nan da me ka dafo abincin ka ka shigo da shi ka ga wannan ya karɓa an ci, wannan ya karɓa an ci, ba sai an kawo abincin a tashi ri ai kansa. A'a. Me ma zai je same ka? Da kanka za ka zo ka ce ya karɓe shi. Daga zuciyarka na ɓaci. Kana zuwa kan wanda ce masha Allah, insha Allah sai karɓa. Ka ji wani daɗi ya kashe ka. In ya ci wannan abincin ɗin za a baka ladan azumi irin nashi ba tare da an rage nashi komai ba. Sai ka samu ladan azumin mutum 20 in kai sa'a. Ga duba mana ka je aikin hajji ka ga yadda mutum zai ci tirela da abinci. Idan ana raba murna ake ba zage kai mahaukata kai menene a i wurga muku i jeho muku kuna karɓa kuna daɗa cafewa daɗi ke haba mota nan an je sai ka ta sake zagayowa. Yalla. In aka ƙi karɓa za ka ga mallam an murtuke. Sai biyu. Sai ya zama shi. Ila ghairihim. To mu ma a kwana a tashi ai muna zuwa me muke kallo a can? Ni ban taɓa zuwa umra ba. Na tabbata a umra bai iya ɗorar da komai akan umra. Yadda suke abu aikin hajji na je. Amma na ga irin yadda ake karamci da yadda a masallacin wasu ba su fita ko ina aka za su ɗauko da abinsu. Tun da me ba a ɓata da lai da su su fito da ita. In kana kusa ce bismillah. Kuma in ka gamsu ma suna cin abinci kaza ga ka zo ka sa hannu ba su taimaka komai sai gana da buɗa ma. Ijara. Allah ya mai da mu haka ba Allah ya kai mu can ba. Na daina du'ayin Allah ya kai mu can, Allah ya kai mu can ɗin da shi, amma dai mu ma Allah ya mai da mu haka. Sai dai aiki ne gashi nan. Ka duba ka gani masaukai a tanada, menene a tanada, wane ne a tanada. Nan ba hajji ba ne ba, ba umra ba ne ba, a'a itikafi ne masu zuwa itikafi ko sunna ne a kowane gari ana yi. An ga baƙin mu mu karrama su da abin da muke iya karramawa. Sannan mu koya musu tarbiyya. Discipline ba sai kun tashi ba, ba ka zuwa ko ina idan baka samu ba yi haƙuri. Ba za mu yi alkawari za mu wadatar da kowa ba, ba za mu iya ba. Allah ne mai iya wadatar da kowa.
Amma ba mamakin Allah ya sauƙaƙe ka ga an iya wadatarwa wani lokaci daga Allah ne. Amma dai wannan hawalawa za a yi. In kowane da zuciya hawalawa. Ce kullum za ka ƙara a gidanka abincin mutum uku, mutum uku, mutum nawa ne? Mun fi 1000 a unguwan nan. Cikin mu a ce kowa da kowa zai kawo mutum abincin mutum uku daban, to wani ko zai kawo mutum abincin mutum 30. Azumin har aka masa ya kawo abincin mutum 30. Ba a ware wasu mutane dinga ba su abinci ba. Baƙin nan ne aula da abinci, ba mu ƴan gari ba, ba mu ƴan masallaci ba. A kawo abinci mu ƴan masallaci mu je mu cinye shi, gaskiya mun ji kunya ba. Dukkan mu masu hankalin cikin mu, baligan cikin mu, ta kai daga yanzu ikai muna tanadin abin da za a ci kafin Ramadanan ta zo, mu ma mu yi sadaka. Sauran sadaka da aka a ba baƙi. Baƙi da suke zuwa, don wannan zai zama wata fiska ta da'awa, wata fiska ta kaza. Ba za a kashe duk ɗan gari na kallon wani ya zo da abincinsa, wani ya zo da abincin mutum kaza, wani ya zo, ai ba za ka zauna kullum ka ce kai sai dai a baka naka. A baka naka. Ko ka zaɓi abokanka wanda za ku haɗu a ce wannan wani abu ne daban. Ga bayan Allah wanda kwata-kwata bai san kwa ba, bai taɓa shiga masallacin ba sai yau. Kuma haka zai kunno kai ya danno ya zo. Mu ƙyale wannan, can dai abin da muke magana in a gida ne, ka ganin an faɗi can wa'annan, in mutum ya san abin da yake a can akwai yunwa, a can akwai wahala, a can akwai kaza, akwai wani ina sauka garin jakarsa za ta faɗi. Ba wanda zai durfafa. To kaga ce da abinci a can, sai aka ce a can raƙumi ya fi. Kaga tinkiya kila mutum kila 10 ne za su cinye ta. Amma raƙumi ya isa mutum 100 misali. Raƙumi ya isa mutum 100. Ko ƙaƙa za su samu abin da za su ci su sha ruwa mutum 100. To kako da wanda ya ciyar da mutum 10 da wanda ya ciyar da mutum 100, yaya ladansu? Inda ake da tsananin buƙatar. A wurin su so ƙididdigar da suke, in don sauran a gari ne ka yanka raƙumi, wannan ya yanka, za a dinga zubda nama ne kawai. Amma mu yanzu ko raƙumin ka ci gaba da yanka, in kana kallon abin ba abin da aka rubuta ba, a yanzu ka yanka raƙumi ma ba abin da za su. Tunda layyan da za ka gani tsalle tsalle. Nan gidan ɗan guda ɗaya sun fi 100 a gidan. Can gidan guda kaza an fi, gidan kansa an cinye raƙumin, cinye shi za su yi. Kuma ba tare da nama ya je ko ina ba. To ballantana ana so a raba. To su abin da suke dubawa a daman kowa ina layya. To maimakon a yanka raƙuma a dinga zubda nama ya yi tsotsa a zubar, to kwanda yanka wanda ya fi daɗi. Sai yanka rago. Ɓulelen rago. Ya yi ƙiba wanda kowa ice zai ji daɗin cin. Ba tsoho ba wanda ya ƙeƙashe, ba wane ne, ba marar lafiya ba, ƙanjamamme ba, a'a, naman dai na inda za a ce maka wannan yaron rago ne, matashin rago ne. Inda za ka samu tun da menene, tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ainihin Allah tayyib ne, mai kyau yake karɓa. Shi yasa za ga, shi yasa ake ce masa badana, ma'ana ɓuleliya, an kiwata ta. Ba kuma irin wannan alluran da zamani ba. Kiwo ta dabba ce wacce ta fi daɗin nama, to shine sai a yanka rago a gida. Amma wurin aikin hajji raƙumi ya fi, saboda domin menene, an fi samun lada, can ake da mabukata. Sai dai sai ka ga dinga din kamar abun bil aksi, tunda can ɗin ma sun fi mu wadata, saboda masu sadaka sun yawa. Nama baka ɗaukan shi bakin komai, ko ina gashi nan kawai. Kana iya ka je ka yanko, ka yanka ragon, a ɗebo nama a kawo, ka rasa yadda za ka yi da shi. Kowa ka taɓa yana da shi. To wannan shine dalili aka kira waɗannan guda uku.
Yanzu malam, yadda muka samu kanmu yanzu muna da buƙatuwa, za ka cewa unguwa iya mutum biyu uku ne a To mutum dalilin wannan yana da niyyar sai taimaka mutanen unguwa, zai iya kawo raƙumi.
Zai iya yanka raƙumi. Raƙumi ma nawa yana yanka raƙumi ma ya ƙara da sa. Tunda menene, ciyar da mutane, ana cikin talauci. Sai yanzu aka zo aka yanka raƙuma a unguwar nan, ai da mun daɗa ɗaga masallaci. Eh, kowa ce kai nama yikin kinau. Nama ikin kinau.
Tun mutum naman ya kawo shi sai ce kai, to ya aka yi suke samun nama mutane, daga ina ake kawo musu? Sai Allah yake ba su saboda sun bi Allah. In yi shigo ƙarshe sai kai wadatuwar zuci ne. Zuciya ce kawai wannan ɗin nan tare muke, shi ma gashi nan bai da komai, albashin mu da ya ja kullu da ya je yanka ya yanka kai, ni ma dai bari ka gari. Kuma kullum yankan da za a yi a sarƙa shi da addini, sannan kuma a dinga duba masu tsoron Allah wanda suke masu taƙawa. Wancan ma kuma su ma mara taƙawa ana ya zama hanyar da'awa. Hanyar da ba wai ku zo ku dinga Alhaji mai kaza ba, Alhaji mai kaza ba, Alhaji mai wannan ba shi ne ba. Kun gani harkan addini ne, da ni da ku ɗaya muke. Mu koma ga Allah, abin da ya jefa mu abin da muka shiga ciki mun ba Allah, mun ban taimakon ƴan uwa, ku ma ku yi ƙoƙarin ku yi kaza. Shikenan ka samu kalmomin da za ka yi musu wa'azi a lokacin nan. Kuma kakka bari ai ta sharholiya, ai ta hira da ke, ai ta menene, ana gama ka kwashe cikin ka ka fita. Ke to a koma a je a tafi neman halal. Wala tahliqu ru'usakum ko kada ku aske kawunan ku hatta yabluga al-hadayu mahilla. Ai la tuhallil la yatahallalu al-muhsiru. Shi mutumin nan da aka tare ba zai fita daga harama ba min ihramihi hatta yathbaha ma tayassara lahu, har abin da ya sauƙaƙa ga iyanka, abin da ya sauƙaƙa gare shi min alhadai. Hatta bari koma in gyara magana da na ɗazu. Na cewa misali mutane su zo su yanka, a ba mutane kamata su yanka ba, ‘yan masallaci kamata su yanka, ba mutane ba. Da za ka ɗauko ragonka daga angonku kai can ka yanka shi angonku, angonku na da buƙata. Mu ne nan mu ma ‘yan masallaci ma tsaya mu dage. Lokaci ya ƙure ko je ka fara asusu. Ba kuma inda kyakkyawan niyya. Ce kai ba ka yanka ragonka. Don ga dan masallaci ne ana iya barin ka yanka na, amma ka ɗauko rago daga wata anguwa ce koma anguwa. Ba ka yanka mana nan. Mu ma muna da shi. Ko ina a wadata bayin Allah. Shine gyaran magana na. Saka da wani tunanin na kira a zo a yalla ya na a'a. Ba wannan ba. Mu dai yan masallacin mu ma bakin da suke masu zuwa goron sallah. Amma fa ba ana goron sallah na cin abincin ba, sai an tashi tukuna irin ƙarfe 11 nan. 10 mun tashi ya ce masa to yanzu kafin ka je gida abincin ka ya bushe, zo ga dan wannan. Ka taimaka min ka dan ci nawa. Ka taimaka min ka ci min nawa. Na'am, dan daga murya. Yadda yanka ɗaya. Wannan kawai ba dole in an yi amma da akwai nan illala ce abin da aka ce kai aka ce ka je ka yanka. Abinda ake so mace ta yanka kuma kawai gari namiji ma bayarwa ka yanka masa. Sai ka bai wa ta yi muni. Tun ba zai iya zuwa je ya sai ragonsa ya yanka ba sai dai a tara kuɗi mutum saboda lalaci. Kuma sannan in dai ɗan Najeriya ne ka san halin ɗan Najeriya. A sallah ma yana ƙwace ma kaya. Liman ma nan an tara kuɗi yan kwamitin masallaci sun ci bashi. Su ne za ka ɗauki kuɗi ka ba su da hadaya ka ba su. Ba inda ba fi muni irin gurin almajirai. Ba inda cuta ta fi yawa irin wurinsu. Kwamiti nan in sallah ta doso sai su ce ainihin to yanzu a ɗebi kuɗin masallaci a yi hasafi. Su ne za ka tara kuɗin hadaya ka ba? Me aikin ka to kai? Yau da mace ne ma lalura to ko mace an ce ba za ta je ba sai da muharrami. Me kai ta tafi ta kaɗai? Yau da kanan ka je kai hadaya ka je kai menene ɗinka, ka je kai abun nan ka da kanka. In kuma kaga eh lalle ga nama yana tsutsa wannan abun ba abun nan to shikenan sai ka dubi amintattun da za a ce za a ɗauki wannan abu kai ƙasashen waje. To kila za ka samu a duniya, amma dai kai ka san kanka, kai ka san ƴan garinku, kai ka san danginka. In wani gari sun yi mu kam akwai matsala. Ban ji ba? Ba kuskure ne ba, kai dai rashin dai mutum mai da hankali ya san addini. In ka mai da hankali ka san addini da an ce maka wannan malam ne in dai ga lalaci dama ina da lalaci. Sannan aka ce ga mai masa ce to ba ruwa na je ka kai da Allah. Amma Allah da ya baka kuɗin ai shi ce ka je ka bi ga inda kuɗin ka suka shiga. Kai kana kallon yadda ake a garin ku.
Wai wani ke bani labari, wani bawan Allah ya shiga musulunci, wai ya bar musulunci saboda ya ba liman ajiya ya ranta. Ya ranta kiri-kiri, kuma liman ya ranta ma kuɗi, kuma sai abin da hali yayi. Ka je ka bi shi kana tare shi, ka kai liman kotu. Ai kaga da nauyi, sai je ka kai da Allah. Sai dai amma gaba tafi muni. To sau ta kan kai shiru da bakinka, tuna dai kana iya zuwa in an ce ba an ce in ma da wannan ne, in ba mai dankali ba, wata rana sai a yi doka. Gaba ɗaya ka biya da kuɗin hajji ma ba za su zo hannunka ba, gaba ɗaya an ɗebi kuɗin hadaya. Kaga an yi zama doka, kaga ya zama matsala. Yanzu ba doka ne ba, kai za bayan kun gama abin ɗin kwanan da za su same ka, to mu haɗa kuɗi, to a haɗa kuɗi. Kun ga da wahala wurin kafin ka je gashi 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 a wurin zaka tarar kamar Hausa suke.
Kuma mutum yana so ya da ka je ga sun can da ka je ba su ba da sai a baka takarda, sai ka je can ga shi nan kana ba da takarda sai a kawo a kai.
Eh, eh.
Kuma yanzu ba su ba a bari mutum ya ranar za a
Ya ka yan a ana akwai wurin da ake yankawa. Akan ce idan kana so bi nan ga takarda an baka. Idan aka baka takarda, ai mun je. Idan aka baka takarda ce to kana son ka yanka da kanka ko kana son ka yi wannan, ana baka takarda je ka karɓi nama. Idan ka je wajen karɓar nama za su tambaye ka yaya za ka yanka da kanka. Me ka bayar? A kan ma ka ga masu gashar rubuce. An masa kaman ID card haka. An rubuta nan take ga ofis ɗinsu, ga menene ɗinsu, kana bayarwa an rubuta, an yi menene, an buga, an rubuta receipt a nan, an sa tambari, an ce maka ungo. Kana fitowa ga tikari nan, yala hash ka bani, ce a ni ma zan je in karɓa daga ne wannan neman nama. Shi nan ga hanya ka bi, ga masu tsaro ko ina, yayi na ga takarda, yalla. Ka je can ka shiga can ciki, ka je ka kai wa can ainihin ofis ɗin babban, ce to yaya za ka yanka? Ce eh, shi ke na ɗaure ma raƙumi. Abin nan ya zai ga bacci kake. Ya ɗaure ma raƙumi ya ce ka je ka yanka. Aka ce ka ga nan saka da kyau. Kakka ji tsoro ba zai biyo ka ba. Ya ɗagu ka je ka caka. Shi ke nan jini sai wani ya faɗi saka. Sai ke na ce to yaya za a baka rabi, wannan ba sai an feɗe shi ba, kafin a feɗe ga irinsa an yanka shi da rabi, ce ɗauki. Ka samu ɗan da kawai ɗauko man. Kamar da ake ce ga masu soya nan kana so, in duk za a soya maka kawo Najeriya. A soya maka sa buhu ka taho. Ko a zo aka tashi yaya kai dai fa custom da immigration suka gani su ma sai sun ci a hanya. Kai alhaji wannan naman ne su ba za su ɗauka, ce ɗauki nama ne na hajji, kai ma Allah kai ka. Ci ba wani matsala. Eh?
Akwai bakunta a cikin wurin.
Eh.
Daga nan Mina zuwa ta unguwa Mu'asir.
Eh.
Hamsa da mai ba nisa. In ka je shi wannan su ƙauyawa ne ga dabbobin nan a lokacin da ake saya. Ba ma wancan da ake magana na ba na Misira ba.
Na wancan eh.
Wannan shi ne kusa hamsa da aka zuwa wurin.
What? To.
Ina unguwa Mu'asir. Da ka je ga su nan kawo a cikin motoci.
To. To saboda idan ka je ma idan baka iya ba, baka iya larabci ba, ka ce kai direba hadaya. Za su ɗauke ka su kai suna tun da akwai Hausa can. Da wuya ka samu balarabe bai jin kalma ɗaya ko menene yadda ka san can muke. Kai direba hadaya. Shikenan zai ɗauke ka. Nakan ce mutum ko ɓata kai kakka zauna kana kuka ka rasa yadda za ka yi. Abin da za ka ce masa haram.
Mm, shi kenan.
Ka tsaya bakin titi haram. Ina zai sauke ka yadda ko ka dai komai dolancin ka za ka ga Ka'aba.
Gaskiya ne.
Idan ka je Ka'aba kar ka tambayi kowa, ka yi alwala ka je can kusa da Ka'aban ka dinga nafila kana zaune, za ka ga wanda ka sani. Kana zaman ka za ga wani zai dafa manu shikenan kan ma ka nuna masa ka bata shikenan manu ya gaji a ɗabi'a kalau ga maɗa wafi ba su gida.
Gaskiya ne. Ƙwarai haka yake.
Me na kuka?
Ya.
Ai babu a wannan ka tambayi wanda ba maganan ka ɓata ba maganan menene kai abun nan kuɗin ka na kulle. In ma sun ki zuwa dauri Allah ya kaddaro ma za ka sha wahala ka zauna wata kwana kana jin yunwa ka je ka ci abinci. Ga wurin wanka, ga wurin bahaya, me hakka ga wanda kake nema. Ku bari mu yi karatu. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla.
Wala la yatahallalu al-muhsiru min ihramihi hatta yadhbaha ma tayassara lahu min al-hadai. Mun yi wannan. Fa in zabaha, in ya yanka, tahallala bi halqi ra'sihi. Fa fidyatun nake go. Fal wajibu huwa fidyatun min siyamin. Fansan azumi daga azumi, aw sadaka ko sadaka, aw nusukin. Faman tamatta'a bil umra ila al hajji. Mana faman ahrama bi umratin fi ashhuril hajji. Kaga yayi tamattu'i da kirani da tamattu'i duk kusan ɗaya ne. Wa tahallala wa baqiya fi Makkah yantaziru Hajj wa hajja, sannan yayi hajjin fi'lan. Fal wajibu mastaysara min al hadaytun da yayi tamattu'i. Ya ɗauki harama, ya gama, ya zaman sa a Makka, aikin hajji ya zo, ya yi harama, ya je ya hajjinsa, to zai yanka abin da sauƙaƙa na hadaya.
Kallon kan maganar hadayan nan, nakan ji wasu kamar jami'an aikin hajji sai su ce wai idan kwanakin in watan aikin hajji ya kama kafin ranar wai in hadaya ta yi shi wannan malam
Eh. Mm. A kai da Allah bagana ce kawai ruɗami ne. Wannan karau da masu wannan fatawa. Mastaysara min alhadai. Faman lam yajidi fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai samu ba abin da zai yanka, to abun da sauƙi zai azumin kwana 3. Ai faman tamatta bil umrati can walam yajid hadayan la'ajazihi anhu fal wajibu siyamu 10 ayyamin, thalathatun fi Makkah wa sab'atun fi baladihi. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram. Ga wanda iyalansa ba sa gefen masallaci mai alfarma. Ai ma wajaba min al hadai, abin da i wajaba na hadaya, aw siyami inda al ajazi, wa huwa li ghairi ahli Makkah, na wanda ba dan Makka ba ne ba. Amma sukkaru Makka wal haram, mazauna Makka cikin harami da hurumi, haulahu wa hum ahlul harami, wala yajibu alaihim shay'un in tamatta'u. Akwai naharu almakki shine wa sakinul harami, da mazaunin hurumi, in husira bi maradin, idan aka tare su da ciwo, la yahillu lahum at-tahallulu, bai halatta su fita harama bi dhabhil hadai, bal alaihima an yuhmala. Su yan area ya wajaba ɗauke su ala na'ashin, akan gado ko akan wani abin nan, wa yuqafu bihima, a tsayar da su bi Arfa, wa yutafu bihima, ay musu tawafi, wa huma ala na'ashi. To wannan kenan gaba ɗaya kun ga abin da ke cikin ayan da wasu kononi kononi da wanne menene. Yanzu za a dunkule mana bayanin abin da aka yi, tunda an tattake shi mun fahimci abin da muka fahimta, a dunkule ga abin da Allah yake nufi da ayan. Ma'anar ayatil karima, ya amuru ta'ala ibadahul mu'minina, Allah na umurtan bayansa masu imani an yatimmul hajja wal umra lahu subhanahu, domin Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatu biha, su zo da su alal wajhil matlubi, ta fiskar da ake nema. Wa an yuridu bihim Allah ta'ala, su nemi yadda Allah da waɗannan ayyukan. Wa yukhbiruhum annahum, Allah na ba su labari su ɗinnan mahajjata, idza uhsiru, in aka tare su lalura, falam yatamakkanu min itimamihima, ba su damu daman cikawa ba. Sai aka ce aka tare, ba a faɗi mai tarewan ba saboda masu tarewan da yawa. Fal wajibu alaihim, abun da yake dole a kansu, an yadhbahu aw yanharu. Kaga wa'annan ba na hurumi ba kamar yadda ya nuna mana a naharu can. Ma tayassara lahum. Fa in zabahu, nan inda suka yanka, aw naharu, hallu min ihramihim, sun warware haramarsu. Wadhalika bi halqi sha'ri ru'usihim, da aske gashin kawunan su, aw taqasirihi, ko kuma sassabe shi. Kama a'lamahum anna man kana minhum maridan, kaman yadda Allah ya sanar da su wanda bai da lafiya daga cikin su, kaga shi ba tare shi aka ba na wancan, aw bihi adan, ko yana da wani ciwo, min ra'sihi, Wattarra ila halqi sha'rin, ya bukatu ga aske gashi kansa, aw lubsi thawbin, ko sa tufafi, aw tagatiyati ra'sin, ko rufe kai. Fal wajibu ba'da an yaf'ala dhalika, abinda yake dole kansa bayan yayi wancan abun da aka hana masa yi, fidiya, ya ba da fansa kaman tara abun da yayi. Wa hiya wahidun min thalatha, ɗaya ne a abu uku ala takhayyur, duk wanda mutum ya aikata yayi. Siyamu thalathati ayyam aw it'ami sittati masakin, shine sadakan can da aka faɗi, ko ciyar da miskini shidda. Likulli miskini ainihin hafanatani min ta'ami, kowanne miskini ana ba da tafi biyu na abinci. Ba za ka ɗauki abincin nan saboda rashin lafiya, rashin larabci ka ce sai ka dafa ba. Na ce maka ta'am, dawa ta'am, gero ta'am, shinkafa ta'am. Saboda kana wannan shine abincin da ake magana ce. To yanzu shine ɗauki wasu yanzu za su yi kafara su ce to an ce ta'am, to da miya da menene, ce ka je ka ba da miya. Mu dai ta'am aka ce mana. Ta'amu kuwa gero ta'am, dawa ta'am, gari ma ta'amu ne. Abincin da mutane ke ci shine ta'am. Hafanata ne su ne ake ci mudun nabi ɗaya. Da haka asalin mudun nabi an auna shi ne da tafin hannu. Tafin hannu guda biyu. To maimakon kila ba za ka yi aunawa ba, sai ka yi amfani da mudun da suka kera. Tunda wanda ya kera wancan sai da ya auna, sai da ya bincika, sai da ya tattambaya, ya kera shi. To kaga sai ka amfani da wannan mudun. In ma babu, to sai ka yi da shi. Amma kada ka yi hawa ga mudun ka je ka yi amfani da wannan. Amma dai asalin wannan mudun na tafi biyu ne. In an haɗa hannu biyu, ba tafi biyu ba, hannunka an ka haɗa ka ɗebo. Da ta wannan tafi da wannan tafi ka haɗa ka ɗebo. Sai dai a ce za a samu mutum matsakaici. Shi ba mai manya-manyan hannaye ba wanda suka saba al'ada, ba mai ƙananan hannaye ba wanda suka saba al'ada, matsaka tsaka tsaki waɗanda hannuwansu suka fi yawa irin su. To kaga wannan yana da bukatan ainihin sai an tsaya an duba. To wannan shine hafanata ne da zai ba da na abinci. Eh, wa mutum shida nam. Eh, shine guda ɗaya. Shine guda ɗaya. Aw zabahi shati, ko ya yanka rago. Akwai bayani akan hafanata ne ɗin nan. Ko kallo shi. Wa yujzi'ul yawm. Kaga yanzu wannan hafanata ne haka zaka je maka bambaran kwai. Yau zai isa yau kilo rizqi, kilo ɗaya na shinkafa. Wannan kilo ɗaya kusan daidai yake da hafana. Au burri ko alkama au tamrin li kulli miskini. Kaga kilo ma zai fi daɗi. Wala yajuzu ilqa'u zalika, kuma bai halattan alkaman da mutum zai bayar iba da bobi. Ilqa'u zalika li hamamil harami. Tunda akwai wanda ya cire hadayarsa ba ko fidiyarsa sai je watsawa a tattabaru. Kuma yanzu ka watsa kurace ai ga su nan. Ka cire zakkarka ka ce ka zo ka zube a cikin masallaci. A yabo dai haka ka ba su. Amma mutum ba zai ce cire wannan fidiyar da ya bayar ya zo ya samu ya watsawa wa'annan kurciyoyi da tattabaru da ke cikin harami. Kama ya fa'alul juhalu, kamar inda jahilai kan yi, zaka ga mutanenmu sun tafi da sun sai alkamasu da wasu ‘yan camfe-camfensu da wasu menene suna watsa masu.
Akan kala. Yanzu na ga an yi bayani nan guda uku.
Yayi haka, haka, eh, tunkiya ko rago.
Ko dai azumi, ko wannan sadaka, ko yanka ta tunkiya. To shi an raba kashin mutanen ne mai hali ga wanda zai ko wanda mutum ya yi?
A, zaɓi ne, sai dai iyakaci ka san wani na so da yawa. Kaga mai so da kai wannan ma tun da kaga ai ba abin ne wani mai so da yawa wani zai duba to wannan ne zai fi kima, wannan ne zai fi amfani ga jama'a. In ka kalla za ga a to abinci ne aka fi buƙata ko a'a nama aka fi buƙata. To haka sai mutum ya ba da irin wannan. Ko kuma ibada kawai ya fita alabashi duk inda kake so ci gaba da abun nan sai ka yi. Wannan duk an cewa aka cewa na da yana da zaɓi. To ka ko zaɓi zai yi wanda ke gani ifi basa sauƙin yi. Domin kada ka je wajen yin mustahabi kuma haka waye gari ka ba farilla. Kama a alamahum Kaman yadda Allah ya sanar da su ma'aikata anna man tamatta bil umra, duk wanda ya tamattu'i da umra, ma'ana ya daɗaɗawa kansa ila alhajji, walam yakun min sukkanil harami, bai daga cikin mazauna harami, anna alaihi bastaisara min alhadai, lalle zai bayar da abin da ya sauka ga gare shi na hadaya. Karancin abin da su shatun au baqaratun au ba'irun. To kaga nan yana da dama zai duba kai wanne ne za a fi amfana. La'alla Allah zai ba da ladan da ya fi amfana, amma dai a dunkule mutum ya fita. Fa in lam yajidi zalika sama salasata ayyam fil hajji min awwal shahril hajji. Wannan watan nan na kamawa, kai ka san baka da kayan hadaya, kuma ka san ga abin da zaka yi, ka riga kai, sai ka fara azumin ka, kai azumi uku. Awwalu shahril hajji ila yawmi tasi'i. Ko zuwa ainihin tsakanin nan zai da ba, tunda ba azumin gaba ɗaya zai yi ba, tunda ba uku zai yi ba, tun daga farkon watan lokacin azumin har zuwa tara. Idan tara ta yi to ba maganan azuminsa, sai dai lokacin da yake da suna ayyamu tashariki minhu wa sab'ati ayyamin idza raja ila biladihi. Don kada ɗauka gaba ɗaya zulhajjin zai azumi uku ne. Wa amarahum bi taqawahu, sannan Allah ya tattara ya umarce su da su ji tsoronsa azza wa jalla. Wa hiya imtithalu awamirihi, shine zartar da umurninsa. Wal akhadhu bi tashri'ihi, da riƙo da tsarin da ya tsara. Wa haddarahum, ya gargaɗe su min ihmali amrihi, sakaci da umarnin Allah. Wal istikhfafi, da sauƙaƙa shi bi shar'i, da raina ɗaukan shari'a sako-sako, abun dariya abun dariya. Faƙala wattaqullaha, ko fa kiyaye Allah, lamarin nan da ake faɗa muku gaskiya ne. Wa alamu, ku sani annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. To wannan shine a dunkule saƙon da ayan ke karantar da mu.
من أول شهر
Me? Eh.
إلى يوم 9.
A'a, shi ne bai kuma shi fi kuma ne min yau mai shahar Alhaji bana yawa an ce ne lam yajidi zalika sama salasati ayyam. Me salasati ayyam? Kai kadai zaka faɗi. An ce sama salasati ayyam. Azumi uku. Ko? Kaga kwara uku, ka ƙirga ɗaya, biyu, uku. Sai aka ce fil hajji. Ko? Wannan fil hajji sai ce maka min awwal shahril hajji ila yawmi tasi'i. Tun da kwana uku ne, ko za ka yi daga awwal hajjin sai ka je kwana tara kana azumi, kila nan ne rikice maka. To ya zai rikice maka? An gaya maka tun farko salasatu ayyam. Ko? Salasatu ayyami aka ce za ka yi. A cikin taran nan za ka ibi kwana uku ka yi. In ka ga dama ka ɗauki kwana uku sai ka je ƙarshe. In ka ga dama ka ɗauka bayan kwana na huɗu. In ka ga dama, in ka ga dama zuwa dai tara ne ka samu ukun nan. Shi kenan. Hidayatul aya, shiryatarwar ayan alkarima. Na ɗaya dai, wujubu itimamil hajji wal umrati, wajibcin cika hajji da umra. Mutum yi su cikakku. Kaga kaman yana nuna nan ifradi ifradi yana a kaikaice yana nuna ifradi. Kaga ka ɗauki hajjin ka cikakke ka gama ta, sannan ka ɗauki umran ka cikakkiya ka gama ta. Ko ka tashi takanas ka je kai umrarka ka dawo gida. Aikin hajji zo ka sake tafiya ka je kai hajjin ka cikakke. Wannan kafin an fi samun cikakke sosai. In kai wancan ma ko kai kirani ko kai tamattu yayi, amma ifradi yafi. Liman shara'a fihi ma ko ga wanda ya shiga cikin su bil ihrami min al miqati. Wa in kana al Hajj tatawwu'an, idan hajjin nan na nafila ne, wal umratu gairu wajiba, umran ba ta dole ba ne ba, ko da wannan ne kai su cikakke, ko da ba na wajibi ne ba, ko nafila ya kamata kai ta cikakka, ai kana neman ladanta. Kamar tambayan ka ɗazu. Na wajibi kan wannan ba a magana, ana buƙatar sa cikakke. To nafila ma in za ka yi, ka yi ta cikakka, abinda za ka ba wa Allah ka yi shi cikakke.
Akwai naharu. Yace liqaulillahi ta'ala wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa qawluhu ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, wala tubtilu a'malakum. Faman shara'a fi ibadati yajibu an yatimma. Isa ko nafila ka fara to wajibi ne ka cika ta. Ba a yanke nafila haka kawai. Shikenan mu je can ciki mu koma. Na biyu kenan ku bayanin hukumar ihsari. A ayoyin mun ga hukuncin tarewa. Wa huwa zabhu shatin min makanil ihsari, yanka rago daga inda aka tsare mutum ɗin. Thumma tahallulu, sannan ya warware bil halqi aw at-taqsiri. Thumma al-qada, ya zo ya biya min qabilin in tayassara dhalika lil abdi. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qada, saboda annabi ya biya huwa wa ashabuhu al-umrata da aka tare su allati suddu ainin fiha anil masjidil harami amal hudaybiyya. Shi ma akwai naharu. Ita alwajibu alal muhsiri, abunda ke dole ga mutumin da aka tare, an yadhbaha hadayahu, sai ya yanka hadayarsa nan fil harami. Wa in ajaza zabhahu, in ya kasa yanka shi fi makanil ihsari, ainihin haka. Wa in ajaza zabahu, in ya kasa yanka shi haithu amkanahu, wa in lam yajidhu, ko in ko bai same shi ba li faqari, sama asharata ayyamin badalahu. Wal wajibu Allah ya tahallala, abinda yake dole kada ya warware illa ba da naharil hadai. In kana zalika fi maqadurihi, idan zai iya ba da shi akwai. Hadha awsatul madahibi fi hadhihi al mas'ala ash-sha'ika mai kaya al-kathiratul ara'i. Wato wannan abun an yi rikici a kansa da yawa, amma shi dama littafin sa ya ce ba na gaddama ne ba, littafi ne na aiki. Duk abin da zai ɗauka zai ɗauki zahiri wanda yake a fili aiki ne. Abun da ya shafi gaddandami ba wai bai san su ba ne ba, amma bai rubuta wa littafinsa masu gaddama ba. Ya rubuta littafinsa masu aiki ne. Wannan shine fiyayye a faɗin malamai, wannan shine tabbas a faɗin malamai. Sauran rigingimu kuwa ga kaza ga kaza, ka neme su inda za ka neme su, amma ba littafinsa ba.
Aka tare mutum mai sharaɗi ba sai yanka ba kenan.
In ai da sharaɗi, amma mara lafiya ne ko kakka manta ba wanda muka yi magana, wanda ciwo ya tare shi. Yawwa. Ina muke? To kuma zai iya ɗaukar ma wanda aka tare shi a wancan ɗin. Shi ma zai iya warware, amma fa sai ya yi yankan nan, sai ya yi kaza ɗin nan. Akwai yanka don yanka inda aka tare mutum.
Ko da sharaɗi.
Eh. Tunda ai sharaɗin ba akan yanka ne sharaɗin ba, akan sai ya je aikin hajji. Ai akan sai ya je hurumi ne sharaɗin. Kaga ai wancan a ce sai ya je hurumi. Wannan ko ce in kai sharaɗi inda aka tare ka to nan zaka warware. Ko a sharaɗin ma abin da aka ce kenan. Ba sharaɗi ba zan yanka ba ba. Kaga ba kada ka tambaya masu rowa. Ina so ya tsira daga yankan.
Akram kallah. Wannan na halin ya magana, eh, ya ce idan aka ce wannan wujubu ala wannan muslim ɗin nan, ya ce an yi zahaba shafi wannan yawwa
Na'aru. Ya zaba hadayahu, eh, fil harami.
me dai har ma aka tare shi, to kenan sai har zai yanka
A shi ma yana iya yankawa inda aka tare shi, tunda wa in ajaza ko zabahu fi makanil ihsari. Ko da misalin da ya ce ya kawo tunda yayi harama, muddin yayi harama, to inda ya samu inda yaƙi ya kaure a tsakanin su aka zai. Amma wannan gashi ga harami ga Makka ina kallo ba dama. Ina muke na nawa? Na huɗu dai ko? Ah, bayanu fidiya. Fidiyatil adha. Wa hiya anna man irtakaba ma'dhuran, wanda ya aikata haram min mahzuratil ihrami, daga abubuwan da aka hana na harami, bi an halaka aw labisa makhitan, yayi aski ko ya sa ɗinkakki, aw gatta ra'sahu ko ya rufe kansa li udhri, wajaba alaihi fidiya, ya wajaba ya ba da fansa. Wa hiya siyamun Aw it'amun aw dhabhu shatin, kamar yadda aka yi magana sa a ƙarshe ƙarshe. Na huɗu, bayanin hukumin tamattu'i, bayanin hukuncin tamattu'i. Mufassalan, ɗaya bayan ɗaya an yi shi a ciki. Wa huwa anna man kana min ghairi sukkani makkata wal haram, wanda bai daga cikin mazauna Makka da hurumi haula wal haram haulaha. Idza ahrama bi umra, in yi umra a cikin fi ashhuril hajji, wa tahallala minha, ya fita daga cikin umran nan, wa baqiya fi Makka wa hajja min amihi, yayi hajji a shekararsa, anna alaihi dhabhu shati, zai yanka rago. Fa in ajaza sama thalathata ayyami fi makkata wa sab'ati fi biladihi. Akwai naharori har biyu. Na farko dai inda aka ce bayan hukumar tamattu'i. La khilafa fi jawaz al-ihrami bi ayyi nuskin min anwa'in nusaki thalatha. Ba ainihin saɓani da aka yi wajen halaccin harama da kowanne irin nau'in ibada daga ɓangarorin ibadan nan guda uku na hajji. Imma ifradi ko tamattu'i ko ƙirani, duk wanda ka ɗauka yayi. Illa annal ifrada, sai dai kai dai ifradi liman ya atamiru, ga mai umra fi gairi ashhuril hajji, yayi umrarsa ba a watannin hajji ba, wa yahujju min amihi, yayi hajji shi afdaluha, shine fiye. Kuma wannan dama shine mazabar Malikiya, ifradi shine afdalu. To shikenan, sai ɗayan zabaha shatin ko?
Karam kallon kan wannan bayani ya ce wanda kamar wani masa tafiya daga nan.
Eh. Eh.
In ka je kafin watan hajji ya kama kenan.
A tura ai watan hajji ya kama tun Shawwal.
Tun Shawwal.
Eh.
To kuma na sun ci nan za ka fara in ka je kafin aiki kafin watan hajjin ya kama.
Watanni kamar Ramadana haka.
Yawwa, za ka yi umrai sannan sannan ka shirya kayanka sai aikin hajji ya kama sannan ka yi.
In kai umra. Ka zo in dai ba a watannin hajji kai ba.
To mu ba sai ya ci watannin hajjin kenan ya haka ba zai yi.
A ba in dai a watannin hajji mutum ya tamattu yayi. In dai mutum ya je umra ya zauna yi gararinsa cikin gari da sauransu, hajji ta zo yayi tamattu yayi. Ai ya ji daɗi. Ya daɗa kansa ƙarshen ta ya je da matarsa ya kama hotel. Ka gani ba haram ne ba, ya yi daidai. Suna gama umrar kawai su koma su zauna su shiga su yi kaza da kullum su je masallaci su yi kaza, suna cikin jin daɗin su. Kwatsam ranar 8 sai kawai ɗauki harama. Kaga an ji daɗi. An ji daɗin tafiya. To wa'inda sai sun yi hadaya. Amma kamar yanzu wanda suka je haikin hajji aine ko kuma a ifradi ma wanda je yayi ifradi ya ɗauki harama hajji zallanta. Ya je ɗawafinsa ya yi zauna a cikin harami ya wuce ya je Mina ya je Arfa ya dawo ya gama dukkan komai. Daga nan alabashi an gama aikin hajji, eh, in ya ga dama ko kila ma ya bari sai an abin nan bayan, to bayan dai bayan sallah ne ya je ya harama sai me yake da suna ya yi umarsa. To kaga bai haɗa ba. Shine ifradi. To wannan shine yafi. Zaka an jero su a Malikiya ifradi da tamattu'i da qirani. Yace wa afdalu anwa'iha at-ifradu. Saboda mutum ya ware aikin. Nan na jin Ibnu Taymiyya shi yadda yake ce ka ɗauki hajjin ka zalla ka cika ta. Sannan ka zo ka ɗauki umrar ka tsura ka cika ta. Ko kai umrar ka tsura a cikin ba lokaci guda ba ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba. Wannan shi ne cikakke, wannan shi ne wanda yake. Amma wancan duk da kai yayi. Amma ana magana fifita, to fa wannan shi yafi. To mu koma can inda muka taso. Don da zaka ji mutane na baza tamattu iyafi, tamattu iyafi, ce a'a kai dai kai tamattu in ka yayi. Tamattu yayi. Wasu ma suna kirani ne yafi, kirani ne yafi, su ma suka tara dalilan su ce kai dai ku dai ku kirani. Amma tamattu'i kai ifradi zalla sannan ka zo kai hajji, kai umrar ka zalla ko kai umrar ka zalla ka taso ka je kai hajjin ka cikakke, wannan yafi.
Wanda ya saurari da wannan bayanin da ake misali.
Eh?
Wanda ya saurari tafsirin hadisi.
Adwa'ul Bayani, eh.
Ai.
Baya ma magana.
Shi baya ma bai je gaga a gyale kawai. Kai dai ka je kai naka. Yawwa, in kai yayi. Amma ni kam ka gyale ni. Eh, wannan ne in ka ce ramin ka daban nawa daban, shi kenan, wannan kai daidai a nan.
Bayan sallah kenan.
Eh.
Zai ɗauka kamar da zai ɗauka kamar
Eh, ba a'a. Umra kawai zai je yi, ai an gama ji.
wa'inda zai ɗau harama.
A zai je rana yanzu sun caccanza masa sunayen wuraren. Kana zuwa kana ce ɗan tasi umra. Zai ɗauke ka kwararra ce to nan ne umra. Huna umra. Sai kenan ka ɗauko haram Makka. Akwai Ji'rana, akwai me demani. Hmm? A na zamani ne ai, ba wanda muke magana ba. Wanda muka san da littafin wanda za a gani akwai, eh? A kai. Ba wannan ba, na umra ne juwa da take can waje. Akwai di Ji'rana. Eh, Ji'rana wanda ya ɗauko, akwai wanda ya dawo daga Hudaybiya wanda ya ɗauka. Eh? A sunan wuri ne ai wannan. Ba Tan'im ba ne ba. Allah ya riƙe abu. To bai dai dame mu ba, wurin dai yana nan, wuraren suna nan. Akwai wajen wuri biyu ne. Ko ka je wannan ko ka je wancan. Shikenan? Yawwa. To, ina muke? Na biyar ko? Al'amru bit taqwa. Umarni gaba ɗaya da aji tsoron Allah. Ha? Na biyar ba shi ba? To, shatul isari. Ragon isari. Awwalan la budda, wannan ba makawa, dole ne. Wa an takuna salima. Shi wannan rago dai na isari, irin ragon da ake nema. Awwalan la budda an takuna salima. Dole ragon nan ya zama lafiyayye. Ko akuyar lafiyayya, kashatil udhiyya, kamar na layya ne. Fi sinniha wa salamatiha. Min al'awari, ko kuta daga ido ɗaya, wal araji ko gurgunta, wal huzali da ramewa, wal marad. Na biyar na ƙarshe cikin hidayoyi, al'amru bit taqwa. Wa hiya ta'atullahi ta'ala, shine da'a ga Allah, bimtithali amrihi wa shinabi nahyihi. Nisatan umurninsa da aiwatar da umarninsa da kuma nisatan haninsa. Wattahziru min tarkiha, da gargaɗi daga barinsu, lima yatarattabu alaihi min al-iqabi ash-shadidi. Ya ishe mu haka. Na'am. Eh. Cewar akwai hukuma ba.
Ba tare da ya san ƙa'idojin shi ba zai fada ba.
To gaskiya ya yi abin nan, sai dai ƙa'idojin ana iya ɗauka da tsanani, ana iya ɗauka ba tsanani. Me da tsanani? Akwai wanda zai iya sanin dukkan abin da ake buƙata. Idan ku baka san dukkan abin da ake buƙata ba, ka nemi malamin sunna, sai dai akwai matsala. Kafin ka samu malamin sunna wanda za ka je tare da shi duk inda aka je a tambaya, ana iya sallah ta fi haji wuya. Duk inda ka kai da karatun hajji yanzu, in ka je Makka nan sai an kama hannunka. An nuna ma saboda inda ka sani burkuce. Masallacin kansa kana iya zuwa ka tada ƙofar da ka sani shekara da shekaru, yanzu an burkuta ta. An yi wani shatale-talen wurin da ka sani duk babu, sai an ce maka ta ƙasa za ka bi ko ta sama za ka bi. To saboda kana in ka je dai ka samu masani, kana tambaya kana tambaya, amma sallah ta fi haji wahala. Nan za a ɗauki harama nan, shikenan. Ka yi wanka, ka san yadda ake harama da sauransu. Nan wurin yanzu mun shigo Makka, ga abin da za a faɗi, dawafi za a fara. To tun da yake haka ne, ina ne Hajar al-Aswad? Ga nan, ga shi can ba zai taɓu ba. Ga ka sai te wurin ka, ka yi dawafin ka, ka zagaya sau bakwai, me wahalan shi? In dai har za ka yi da'a ka bi abin da ake gaya maka, ka gama daga nan sai me? Sai nafila. Kana gama nafila sai an ce da Safa ne ake farawa, to ina ne Safa? Ga hanyar Safa, duk wanda ka tara aina Safa ce ta yalla namshi. Sai je ka hau dutse, ka kallo, kai kabarbarin da ake kai, wane ne, ka nausa kai Marwa. Inda ake ganin wurin inda ake so a yi ƙasar za ka yayi sara-sara.
Mutane suna ɗan gudu ce to daga nan ne zuwa nan, masha Allah. Kai abun ga guda bakwai kana to me ka gama aikin hajji. Mina za ku je ku zauna ne kawai. Ba ku kawai ne ba ku yi sallah biyar a wurin. Kuma tun a gida kana sallah. Arfa ta zo kun tafi, yanzu ina ne nan tsakiyan nan cikin Arfa ne, can muna nan duka nan Arfa ne, ce Arfa ce duk inda ka tsaya yayi ba shi kenan ba. Tahowa ko ba ma za su bakka ka taho ba, ko ka taho za ka koma. Kaga sun taimaka. Daga nan ka taho iyakaci inda za a samu tsallan baɗake Muzdalifa, amma za ka je Muzdalifa mai mota ma zai zube kawo Muzdalifa. Daga nan ka nausa da safe za ka je sai wurin jifa, ka jefa a ƙaba, ai an gama. Sai maganan yanka, yaya tawaful ifada za ka yi, ka je ka yi ifadanka. Inda abun da yake yawan jama'a abun na ɗan wahala, ka dawo ka nemi wurin yanka, ko ka bari sai gobe ka je ka yanka. Ka nemi inda za ka yi aski a ɗan tsakanin malam ka gama aikin hajji. Aikin hajji bai da wahala. To sai dai mutum yi ƙi nema wannan sanin mu'amaloli na yau da gobe sun fi wahala. Kaga sallan nan, kaga azumin nan, kaga maganan zakkan nan ga wanda Allah ya bashi dukiya, ba ana yin ta ne da ka ba. Kaga maganan mu'amalan nan a tsakanin mu, yadda za a tsare amana da yadda za karatun wannan ya fi wahala. Karatun ciniki yau da gobe na kasuwanci ya fi wahala. Da sauran wa'annan ayyuka, wannan ayyuka ba su da wahala. Idan har mutum da gaske zai yi da'a to zai ga yadda za a yi, za a nuna masa yadda zai yi. Allah shi taimake mu. Na'am. Eh? Daga karatu na ma rufe littafi. A'a, da dai masa sadaqatul jariya, lai ai ta mai rai ce. Amma misali za ka yi masa nafila, ga wannan da ma wasiya yayi. Zai mutu dai sai aka ce amma maimakon ka yi masa layya ga ayyukan alheri a gari. Ka dunkule kuɗin ragon nan 100,000, ka yi wa kanka alkawari duk shekara za ka ware 100,000 na babanka. Ai da ka kyauta. Duk shekara ka tsaya ka je wata makaranta ka gamsu da ita, hubusi ne tabbatacce, wata ran ba za a zo a ƙwace ba. Eh, don duk inda za ka sa sadaka ya kamata ka tantance. Nan wurin masallaci ne da ba za a rushe shi ba. Ya ku yi masallaci akan hanya shekara da shekaru kun haɗa kuɗi kun gina, ba za a rushe. Kaga hubusi ya tashi tun farko, an yi hubusin ɗin bai dace ba. Masallaci ne plot cikakke. Yaya kuna da takardar izini nan kada mu da waye gari wata rana abin ina son zan sa dukiya nan da ciki. Ce gashi ba fa yawa gare ta ba, dan abin da ya samu ne. Kila yanzu misalin a ce maka kaman 100,000 nan zai kai buhun siminti nawa? Ku tuno mana nawa nawa ne? 5,000 biyar. Ha?
Ka samu 20 da wani abu.
4,400 ko? To kaga da 600 ai za a samu buhu 20 da wani abu. Ko? Shi kenan ka ɗauko buhun simintin ka da tun da baka kai ka samu abin nan tifa ba da keke napep ɗinka. Nan wurin yaushe za ku yi aiki? A za a zuba kankare kaza, yanzu ana cikin gini. Shi kenan ka kawo buhu 20, ce to ina son ko fasa shi ina kallo. Saboda na babana ne. Ko kai shiru kada ya ta shigo. To amma ko da wani ƙauyanci kai Allah sun zuciya ka bari ya kai ba, saboda mutanen nan kana wani wuce da buhun wani wuri. Kana zaune a ɗauko a fasa, a ɗauko a fasa, a ɗauko a fasa, a ɗauko a fasa, saura 3:30 ke da Allah kai mu gobe zan dawo, gobe za a ɗora ku. Ko da an ce kai kwashe simintin ka ba masu ke eh to bari in kwashe sauran wannan sun riga sun shiga. Ka dawo kaga an ƙara harshe masha Allah da ƙari ce a'a ba ƙari su kenan. Shi kenan ka shiga da shi to ya Allah ladan wannan wurin nan abin da aka yi to hubusi wa babana. Baɗi ka sake samun wata 100,000 kaga wajen ina za ka je da ita. Kila baɗi ta zama 150,000. Shi ma ka sake duba wannan kuma wajen ina zan yi. Ka zagaya a gari. Kaga inda lallai kawai sha'ar da za inda ake aikin nan tabbatacce ne. Wata rana ba za a rusa muku shi ba. Wata rana ba za a raba gado wani rushe shi mai da wurin shago. Ƙaramin aikin magadan nan ne na yanzu. Saboda karan shi wannan masallaci su kawai dai abun nan kayan haƙƙin jama'a ne. Dama can baba ne kawai ke sallah wurin kuma ya mutu.
Wuri ne tabbatacce ba za a iya karɓe shi ba. Ce to shi ka zuba a wurin a iya sanin ka. Dan ma sun zo sun rusa, Allah ya gani kai abin da kake iya ba. Wannan duk inda ka samu kai wa babanka haka yafi da ka je kai masa hajji, kai sadaka. Mu a Malikiya yafi sadaka. Wace irin sadaka kai yanzu miliyan wajen 3 ku? An ya isa gama wani masallacin. In ka duba ƙauyukan nan namu haka za ka tada masallacin haka karkace wani kuma shine masallacin anguwa. A ciki ake taruwa a yi sallah, nan wane ne, nan wane ne ije. To yanzu ku ba za ku yadda a gyara wannan masallaci ba? Mu haɗa kuɗi mana. Gudun kar su karɓe kuɗin su kashe. A rusa, a kafa ka rusa mana masallaci, a ce a'a zan iya. Ka estimating block kaza ne, ka estimating siminti kaza ne, ka sai kwanan ka ka aje, ka yi wane ne ka aje. Ce to wani ne ya bani kuɗi ya ce masa. Inda kuɗin su ƙare in tsaya. Fafa fafa fafa, Allah ya taimake ka kai kai ka rufa. Wunduna aka samu da ce sauran in kuna so ku gyara. Kaga maimakon a biya masa aikin hajji, a je a yi shi yadda za a yi shi, wannan al'umma za su ci gaba da amfani da shi har ƙiyama. Sai dai in wata masifa ce ta kore mutane a gari. Kuma yanzu muna ganin ta da dama aka samu haka. Wannan kuma Allah ya gani, ka gani yakka. Innama al'amalu binniyati. Ka je yanzu ƙauye ƙauye, ka je wani ƙauyen kai musu masallacin miliyan 3, ba sai sun ga zuwa nan suna kallon shi ba. Hikiman ka ce ku zo mu haɗu mu yi saboda su riƙe shi da kyau. Idan ka fara har ƙarshe su dinga zuwa suna Allah saka da alheri, kai Allah saka da alheri. Idan baka ba su wani abu, Allah saka da alheri ma za su daina yi. Ai ta masallaci kawai kana gina ka dangaru, ce a'a ni ban san gina ka dangaru, bari in nemi inda mutane suke gina musu. Tun da mutanen da ba a ba su kuɗi ba an gina kadangaru, ce a to me kai ni gina kadangaru? Ina masu son ayi jama'a wannan masallacin mu gyara shi, ya kamata eh gaskiya a gyara. Shikenan baka fitar da kuɗin gaba ɗaya. Wannan dai kayi ya aiki yayi kaman ya tsaya, ka sake fito da wancan aiki yayi kaman ya tsaya, ka sake fito har a gama. Ko a je mu'uzumin ruwa ba zai jiƙa su ba. A ce to sauran ni ma dai yanzu insha Allah kuma sai wata shekara. To wannan ya fi ma ka je ka biya masa kuɗin aiki, ka je a yi masa aikin hajji. Sai dai in wasiya yayi shi ke son aikin hajjin, ya ware kuɗinsa a yi masa aikin hajji, to a yi masa haƙƙi, a yi masa aikinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.